Isra'ila da su Netanyahu suna ta kumfan baki yayin da suke kalaman banza ga Donald Trump cewa wannan deal ɗin da ya signing da Iraniyawa ya favoring Iran ne, Amurka bata ribata komai ba, kuma bata ribata ba. Kuma in ya ce sai ya ribaci wani abu kafin ya fita a yakin, to illan za ta ci gaba da masa yawa. Ya sani a wannan gaban ba maganar riba ba, ai ribarsa shine fita a yakin, ya ceto kansa daga wannan jarabawa da yake shirin fadawa. Ya taimaki kansa ne. Iraniyawa sai sun ga ƙarshen shi shine kuma Isra'ila idan kuka ɗauko analytically gaba ɗaya kuka yi sharhin wannan abubuwan da yake faruwa, ku karan kanku in ba ku janye ba, matsala da ku shiga insha Allah. Maganan gaskiya ne, maganan gaskiya ne. Iran sun fi ƙarfinku, sun fi ƙarfinku. Ku haƙura. Greater Israel da kuke so achieving ma, Iran ba ta ciki. Menene damuwan ku? Mai da Iran kuma ba za ta bari ku achieving ba, saboda za ku kawo mata Greater Israel ƙofar gidanta, kuma za ku dame ta, za ku dame ta. Mulkan duniya kuke so ku yi, mun sani. Ka gani, za a signing deal ɗin ranar Juma'a ga wannan watan da muke ciki. Yau yaushe ne da Allah? Yau, a'a, yau wani ran Monday ko kuma yau Monday, ranar Friday, ranar Friday da a signing deal ɗin na a Switzerland. Duk hankalin Isra'ila ya tashi, faɗa-faɗe na daban-daban, ka tsaya mutu a da su ban da su a wannan deal ɗin. Wa ni so nake a signing deal ɗin, Amurka ta fita, su su ci gaba da rashin kunya da suke a wannan yankin, su ga ko ya da a zauna lafiya. Ku ce ba za a zauna lafiya ba saboda an rubuta muku a littafin ku da ku achieving Greater Israel. Wai Annabi Ibrahim ya musu alkawarin duk wannan wuraren. Kai, ka ji wani lissafi ba kamar wani muna tibin laka. Allah ya samu dace. Kuma mind you, Iran za ta ci gaba da karɓan toll fees a wannan toll gate da za su yi a Strait of Hormuz. Za su ci gaba da karɓan kuɗaɗe, yana daga cikin yarjejeniyar, yallaɓoi. Amma ba za su mallaki nuclear weapon ba, wanda kuma na san sun mallaka, amma ba za su taɓa fitowa su bayyana shi ba, tun da yana daga cikin agreement. Shi yasa mutane wa suke ce me yasa Iran ba za ta fito ta mallaki, ta ce tana da nuclear? Saboda irin wannan. Idan yau ta ce tana da nuclear weapon, wai blockade, sanction ɗin nan yana nan. Amma yanzu rashin announce in ya sa yanzu za a buɗe mata wasu sanctions ɗinta, za ta muwar kuɗi, za a lifting sanctions, ɗan ƙasansa za su yi walwala, za su daɗa gina ƙarfin sojinsu. So ba ta da amfani masu announcing ɗinta, lokaci ma bai yi ba. Strait of Hormuz kawai da aka ba su mallakinta ya mafi wannan nuclear weapon ɗin amfani a wurinsu. Ka gane? Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace.
To jama'a, da dumi manta, an cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da ƙasar Iran, amma fa akwai wata dabiya ƙasa. Zan kawo muku labarin matsalar da za ta faru nan gaba. Ba mu sani ba Iran za ta yi ko kuma ba za ta yi ba, amma dai ku fara bari na fara ba mu labarin. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Amurka da Iran, inda Mr. Shehbaz Sharif, ma'ana Prime Minister na ƙasar Pakistan, ya fito yau fara wa duniya cewa an cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Amurka da Iran na dindindin, na har abada. Nan take muka ga shi ma Donald Trump ya fito ya yi bayani, ya ce duniya ta samu zaman lafiya yanzu, yana taya duniya murna da yarjejeniyar da aka samu tsakanin ƙasar Amurka da Iran. Yanzu abin da yake next target shine za a zauna a duba akan makamin nukiliya din Iran da sauransu. Ya umarci sojojinsa da suke nan shingen da aka saka na mashigar Hormuz, ya umarce su da su kwashi kayansu su koma gida. Iran ita za ta ci gaba da kula da mashigar Hormuz ita kaɗai, ba wani magana. Yanzu kowa kuma zai iya wucewa, babu faɗa ba komai, amma fa banda Isra'ila, saboda Donald Trump bai tabbatar da Iran ta haƙura ko bata haƙura ba. Ya roƙi ƙasar Iran cewa don Allah su yi haƙuri akan harin da Isra'ila ta kai a Lebanon jiya. Ya roƙe su da su yi haƙuri don Allah kar su rama, su ƙyale ƙasar Isra'ila tunda ba sa jin magana, su fita batunsu. To yanzu abin da yake babba matsalan ita ce, shin ƙasar Iran za ta haƙura ta ƙyale ƙasar Isra'ila? Kuna ga ba za ta ƙyale ta ba. Ni for sure na san cewa ƙasar Iran ba za ta fita batun ƙasar Isra'ila ba. Dalili shine ko da sun fita batun su, ba za su bari ba, za su ci gaba da abin da suke yi. So ba za su ƙyale su ba gaskiya. Sannan yanzu wallahi yanzu ƙasar Isra'ila tana cikin tashin hankali yadda aka yi signing deal ɗin nan da Amurka. Shi yasa na faɗa muku, Amurka yanzu Donald Trump yana neman mafitarsa ne. Yana wa Isra'ila aiki dole, amma kuma yana ma kansa mafita yanda zai ɗore akan kujerarsa, yanda zai ci gaba da mulkinsa next tenure. Idan ba wannan deal ɗin yayi ba, hankalin 'yan Amurka ba za su kwanta da shi su ƙara zaɓinsa ba. Za su ce yaƙe-yaƙen da ya ce ba zai kawo ba shi yake kan yi. In aka shiga lokacin zaɓe ana wannan yaƙe-yaƙen, wallahi kifar da shi za su yi. Wannan shine maganin gaskiya.
So yanzu abun jiran abun kallon magani, shin ƙasar Iran za ta haƙura kamar roƙon da Trump ya haɗa su da Allah, ya ce su yi haƙuri kar su kai wa ƙasar Isra'ila hari, su fita batun su, za su ƙyale su? Shin idan suka ƙyale su, ƙasar Isra'ila za ta bari, za ta ce ba za ta ƙara kai wa Lebanon hari ba? Wannan shine babban tambaya. Ubangiji Allah ya samu dace. Allah ya ƙara ƙarfafa mai gaskiya, ya taimaka wa mai gaskiya, ya dafa wa mai gaskiya. A ci gaba da nuna mana baƙaƙen munafukan nan, ana bi ta kansu ana wucewa. Allah ya samu dace.
Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif ya tabbatar da cewa an cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da Jamhuriyar Musulunci, kuma an saka ranar 19 ga watan Jun a matsayin ranar da za a fara tattaunawa da kuma sa hannu akan wannan yarjejeniya ta kawo ƙarshen yaƙi gaba ɗaya. Idan ba ku manta ba, Jamhuriyar Musulunci ta saka ƙasar Lebanon a matsayin hadda ita za a dakatar da dukkan yaƙe-yaƙen da ake yi akan Hezbollah. Sai dai kash, ɗazun nan ƙasar Isra'ila ta kai wani mummunan hari birnin Beirut, inda ta hallaka fararen hula da dama, yayin da shugaban Amurka ya fito ya ce ba da yawansa Netanyahu ya kai wannan harin ba, kuma yana mai ja masa kunne cewa kada ya ƙara musu wannan gangancin, domin wannan abin da yake zai iya ɓata wannan zaman sulhu da ake so a yi. Netanyahu yana ta wannan ihun ne domin ya barazana da kuma burga ƙasashen Larabawa kar su gano irin kasawar da ya da kuita su da Jamhuriyar Musulunci ta yi. Jama'a, kowa ya san Trump yana mugun so a karar da wannan magana yaƙi a kawo ƙarshen sa, saboda maganar zaɓen da za a shiga na midterm a America. Trump din ya tabbatar da cewa an kawo ƙarshen yaƙi, kuma har yana ce duniya murna cewa za a buɗe mashiga Hormuz, kuma Jamhuriyar Musulunci ta yarda da cewa ba za ta mallaki makaman nukiliya ba. Sai dai kash, har yanzu ba a ga hukumomi ɓangaren IRGC ko ɓangaren gwamnatin Iran sun sanar da cewa wannan magana ta Trump da magana Prime Minister Pakistan gaskiya ba ce, cewa an kawo ƙarshen yaƙi, ko kuma ba a kawo ba. Muna nan muna dako, muna bibiyar su a shafukan Sayyidi Abbas Araghchi da shafukan Muhammad Bakir Ghalibaf, mai magana da yawun majalisar Jamhuriyar Musulunci, ko kuma ta bakin kwamandoji na IRGC. Wannan yasa muke tantama cewa anya ko magana Trump ɗin nan gaskiya ce, ko kuma anya magana Prime Minister Pakistan gaskiya ce. Fatan mu a koda yaushe shine Jamhuriyar Musulunci ta nasara. Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara, Allah kuma ya ba Musulunci nasara, Allah ya taimaki dukkan wanda ake zalunta akan wanda ke zalunta sa, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin summa amin. Jama'a, a ci barta Jamhuriyar Musulunci addu'o'i.